بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 20 ga watan Safar, shekarar hijira ta 1448, wanda ya daidai da 4 ga watan bakwai, watan takwas, shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan kuma shine darasinmu na 58. Wancan zaman da ya gabata za mu iya cewa kusan mun zo ƙarshen abin da ya wakana a hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun a darussan baya yadda ya fito daga gidansa, tun daga gidansa har zuwa garin Madina, abubuwan da suka wakana a wannan tsakankanin, wanda kusan a wancan zaman muka karkare magana a kai. Wancan zaman kusan muka yi magana akan yadda al'ansar suka tarye shi da kuma abin da ya fara yi sanda ya sauka a garin Madina, wanda shine ginin masallaci, masallacin Quba. Daga nan kuma sai ya karasa cikin garin Madina tare da rakiyar al'ansar wanda suka zo suka tafi da shi. Kuma mun faɗi yadda mutanen Madina suka tarbe shi, wanda suka nuna masa ƙauna da kuma soyayya matuƙa, har ya zamanta wannan rana rana ce wacce kamar yadda Anas yake siffanta ta, rana ce wacce kusan ko ina ka kalla zaka ga akwai haske, wanda wannan kadai yana nuna mana irin yadda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shiga cikin zukatansu, duk da cewa ma ba ma su ma daɗe da shiga musuluncin ba, kila ma wasu ma ko shekara ma ba su yi ba. Wannan zai nuna maka suwaye al'ansar kuma me yasa suka cancanci matsayin da Allah subhanahu wataala ya ba su na su kasance mataimaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allah ta'ala za mu shiga cikin darussan da za mu amfana da su a cikin wannan gagarumin abu da yawa kana, wato hijira. Ya ce durusun wa ibar, darussa da kuma ababen izina. Ya ce as-sira'u bayna al-haqqi wal batil sira'un qadimun mumtad wa huwa sunnatun ilahiyyatun nafiza. Yake cewa as-sira'u bayna al-haqqi wal batil, fada ko kuma a ce ɗauki ba daɗi tsakanin gaskiya da ƙarya, sira'un qadimun mumtaddun, rigima ce ko kuma rigima ce tsohuwa kuma sannan wacce take ci gaba. Wa huwa sunnatun ilahiyyatun nafiza, sannan kuma sunna ce ta Allah wacce take mai zartuwa. Wannan shine kusan darasin farko da za mu ɗauka a cikin hijira. Ya za mu gano haka shine idan muka kalli hijira ɗin, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin ya fita daga garin Makka sakamakon albatil ɗin da ke garin Makka, wato ƙaryar da take garin Makka ta hana shi ya isar da saƙon Allah, ta hana shi ya aiwatar da manhajin Allah a bayan ƙasa. Dalilin haka kuma sai ga cewa mafita shine ya fita daga garin Makka ya je wani gari wanda wannan garin, wanda shine garin Madina, wanda shi ya karɓi saƙon Allah ya kuma karɓi gaskiya. Jin cewa zai fita kuma zai zamanto barazana gare su, ga su mutanen Makka, wannan dalilin ta sa su ma suka tashi tsaye, suka yi ƙoƙari su ga cewa sun hallaka shi, sun ga bayansa. Wanda wannan abubuwan da suka faru na kai kawo da kuma rigegeniya wajen kowa ya cimma manufarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin ya ga cewa ya isa garin Madina, su ma kuma suna kuma ƙoƙarin su ga cewa kuma sun cin masa. Wannan yana nuna mana yadda gwagwarmaya take tsakanin gaskiya da ƙarya, fito na fito da ke wakana tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda mai littafin yake ishara ga wannan abun, yake cewa wannan abu ne wanda ba sabo ba, tsohon abu ne, ya fara tun asali kuma zai ci gaba da ma wanzuwa. Kuma wannan sunna ce ta Allah, haka Allah subhanahu wataala ya tsara duniyar ya kuma kafa jinsin ɗan adam. Sunnar Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala yana da sunnoni da yawa wanda Alƙur'ani mai girma ya mana ishara, ya mana magana akan waɗannan sunnonin, kuma ya mana ishara ko kuma ka ce ya faɗa mana cewa waɗannan sunnoni ba sa canzawa, ba sa kuma sauyawa. Akwai sunnoni wanda Alƙur'ani mana ishara gare su, akwai kuma sunnonin da hadisi ne suka zo, a cikin hadisai suka zo, akwai kuma sunnonin da kuma tarihi ne nuna mana su, ma'ana yau da goben mutane, yau da goben mutane, al'amuran da ke faruwa tsakankanin mutane da kuma irin sakamakon da ake samu. Wannan dalilin sai ta sa sai ya zamanto an iya ciro wasu sunnoni wanda Allah subhanahu wataala yake gudanar da lamuransa. Allah subhanahu wataala ya ishara ga sunnoninsa inda yake magana cewa sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura. Yake cewa sunnar Allah a cikin waɗanda, ko kuma sunnar Allah ga waɗanda, ga ma waɗanda suka gabata. Yake cewa kana amrullahi qadaran maqdura, lamarin Ubangiji ya kasance abu ne wanda bai tabbatacce, babu makawa. Haka nan kuma a wani wurin Allah subhanahu wataala yana cewa sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl walan tajid li sunnatillahi tabdila. Yake cewa sunnar Allah ga waɗanda suka gabata kafin ka, sannan kuma ba za ka taɓa ganin canji ga sunnar Allah subhanahu wataala ba. A wani wurin kuma Allah subhanahu wataala yake cewa fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Yake cewa shin suna sauraron, ba wani abu suke sauraro ba face sunnar magabatansu? Yake cewa to lalle ba za ka taɓa samun canji game da sunnar Allah ba, ba za kuma ka taɓa samun sauyi game da sunnar Allah ba. Haka nan a wani wurin Allah subhanahu wataala yake ishara ga manzansa, yake cewa sunnata man qad arsalna min qablika min rusulina walan tajida li sunnatina tahwila. Yake cewa sunnar waɗanda muka aiko ne a gabaninka na manzanninmu, kuma ba za ka taɓa ganin canji daga sunnanmu ba. So wannan ayoyi kusan suna tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala yana da wasu sunnoni wanda yake gudanar da rayuwa akai, wanda yake tsara, wanda al'amuran mutane suke tafiya akai, da tsarin duniya yake tafiya akai. Kuma wannan sunnonin ba sa canzawa, ba sa sauyawa, ba sa canzawa, ba sa sauyawa. Shi yasa ma wannan ma sanin waɗannan sunnonin yana ɗaya daga cikin amfanin karanta tarihi, saboda shi ɗan adam rayuwarsa gajeriya ce, rayuwarsa gajeriya ce. Ba zai wasu al'amura za su wakana wanda zai iya ganin farkonsa amma kuma zai ga ƙarshensa ba, ko kuma zai ga ƙarshensa amma kuma tare da ya ma riski farkonsa ba. Tunda ita sunnar Allah subhanahu wataala wani lokacin ba lokaci kai tsaye take aiki ba, wani lokacin takan ɗauki tsawon lokaci kafin ta bayyana. Yakan iya ɗaukar shekaru masu yawa, kila ma ya kai ɗaruruwan shekaru kuma fiye da haka. To wanda kaga a dalilin haka ne ma ya ma zamantowa mutum ma ya buƙata, ya ma buƙaci ya karanta tarihi domin ya ga ya ma sunnonin Allah subhanahu wataala. Haka nan waɗannan sunnoni suna da yawa wanda Allah subhanahu wataala ya mana ishara gare su. Daga cikin su akwai wasu sunnoni, misali sunnar da Allah yake magana kan cewa halaka tana gaggauto garin da zai kasance mawadatansa, 'yan ajin tabarkallan wannan garin, masu faɗa aji na wannan garin suna bayyana ayyuka na sabo da kuma fasikanci. Wannan sunna ce wacce Allah subhanahu wataala ya mana ishara gare ta, cewa duk garin da ya kasance shugabannin garin, manyan garin, mawadatan garin, 'yan ajin tabarkallan garin suna bayyana sabo, suna aikata fasikanci a fili, to irin wannan garin halaka ta fi saurin kama wannan garin. Azabar Allah da kuma hukubarsa ta fi saurin kama wannan garin sama da ma wasu garuruwa wanda ba wannan ba. Kamar yadda Allah yake cewa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Yake cewa idan har muka nufi mahalakar da wata alƙarya, sai mu sanya mutrafiha, wato su ne kamar manyan garin, 'yan ajin tabarkallan garin, 'yan tamoran garin, su kuma sai su aikata fasikanci. Daga nan kuma sai kalmar mu, sai kalmar azaba ta tabbata a kanta, sai mu rugurguza ta raga-raga. Haka nan wannan sunna ce daga cikin sunnonin Allah subhanahu wataala. Kuma a gefe guda kuma tana nuna mana tasirin manyan gari da kuma shugabannin gari wajen gyaran al'umma da kuma lalacewar al'umma. Da galibi idan shugabanni suka lalace ko kuma suka gyaru, to wannan lalacewar tasu ko kuma wannan nagartar tasu takan yi tasiri akan mutanensu. Shi yasa malamai suke cewa annasu ala dini mulukihim, Mutane suna kan addinin sarakunan su ne, wanda kusan a baya mun yi dogon magana a kai, mun ba da misalai na wasu lokuta wanda aka samu wasu sarakuna masu kirki, sai zamanto wannan kirkin nasu da wannan nagartar tasu ya yi tasiri a cikin mutanensu. A gefe guda kuma aka samu wasu sarakuna masu wasu halaye waɗanda kila halayen ba haramun ba ne ba, amma kuma halayen nasu da kuma ɗabi'ar tasu sun yi tasiri a cikin al'ummominsu, saboda yanayi na ɗabi'ar ɗan adam a kullum yana koyi da wanda yake sama da shi ne. Wanda yake sama da shi kullum, wanda yake sama kullum shi na ƙasa da shi kullum ƙoƙari yake ga cewa yayi koyi da shi, domin gani yake abubuwan da yake ne ta sa ya samu wannan ɗaukaka ya kai wannan sama ɗin. To tunda shi ma kuma yana burin ya kai wannan ɗaukakar da yake hangenta, to sai shiga koyi da shi. So wannan sunna ce wacce Allah subhanahu wataala ya mana ishara gare ta. Haka nan akwai sunnar da Allah ya mana ishara gare ta cewa su waɗannan 'yan ajin tabarkalla ɗin, mawadata manyan gari, a galibi yawancinsu su ne makiya annabawa, kuma su ne kuma 'yan gaba-gaba wajen yakar gaskiya. Duk sanda gaskiya ta bayyana ko kuma wani annabi ya zo, to kuma za ka ga cewa yawanci waɗanda suke 'yan gaba-gaba wajen yakar wannan annabin da kuma yakar wannan gaskiyar, to za ka ga yawanci 'yan wannan ajin ne. Saboda galibi wannan annabin idan ya zo, to kuma zai zo musu ne da wani abin da su kuma za su ga cewa wannan ya ci karo da soye-soyen zukatansu, ya ci karo da maslahohinsu. Tunda shi tsarin Allah wanda su annaban za su zo da shi, tsari ne wanda yake daidaita mutane gaba ɗaya, tsari ne wanda yake ɗaukar cewa kowa bawa ne a gaban Ubangiji, saɓanin tsare-tsaren ɗan adam. Wani tsari na ɗan adam zaka ga cewa akwai wani mataki wanda za a kai, wanda zaka ga akwai wasu waɗanda su ne ƴan manya, su ne manya, kuma suna kuma bautar da wasu, suna kuma take wasu. To shi yasa kasancewar tsarin Allah ya ci karo da wannan tsarin, to dole za su tashi tsaye su ga cewa sun yaƙe shi, domin zai ruguje musu hanyoyin da suke samu, zai ruguje musu duk wata dama da suke da ita da kuma wani ƙarfi da suke da shi, zai ruguje musu kama karyar da suke yi, zai kuma ruguje musu soye-soyen zukatansu. To shi yasa zaka ga a tarihi dukkanin wani annabi idan ka ɗauka, to zaka ga cewa yawanci waɗanda suke gaba-gaba wajen faɗa da shi su ne 'yan wannan aji, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, yake cewa ma arsalna min qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Cewa babu wata alƙarya ko babu wani gari ko wata ƙasa da muka aiko da wani mai gargaɗi face sai mutrafuha, waɗanda su ne 'yan wannan ajin, manyan gari, mawadata, 'yan tamore, 'yan ajin tabarkalla, sai sun ce da su lalle mu abin da aka aiko ku da shi lalle mu mun kafirce masa. So wannan sunna ce wacce Allah subhanahu wataala ya mana ishara gare ta, kuma a wannan sirar da muke karanta ma kusa ma mun ga misalin ta. Mutanen garin Makka galibin waɗanda suke gaba-gaba wajen yakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne manyan garin, dattawan garin, su Abu Jahal, su Al-Walid ibn al-Mughira, su irin su Abu Sufyan kafin ya musulunta, irin su Utba ibn Rabi'a da dai sauran jigajigai waɗanda rashin musulunta ta su ce ma ta masa garin Makka ma ba su musulunta ba. So galibi haka sunnar annabawa, haka sunnar Allah subhanahu wataala ta ma gudana. Sannan kuma daga cikin sunnonin da Allah subhanahu wataala ya mana ishara, ko kuma in ce daga cikin sunnonin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara gare su, wanda su kuma a cikin hadisai suka zo, a cikin hadisi suka zo ba a cikin Alqur'ani ba, shine cewa halaka tana gaggauta samun garuruwan da ya kasance adalci babu adalci a cikin waɗannan garuruwa. Duk garin da ya kasance zalunci shine abin da yake na al'ada, shi aka saba yi, adalci kuma shine bakon abu, ko kuma ya mai karanci ma ba ma a mayinsa, to irin wannan gari halaka da kuma masifa ta fi gaggauta samunsa sama da garin da zai kasance ana adalci. Ko da ko garin da ake zaluncin gari ne wanda a gari ne na kafirci, ko kuma ko da ko garin da ake zaluncin kuma gari ne na ma musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ishara, yana faɗin haka, yana cewa inna ma uhlika alladhina min qablikum annahum kanu idza saraka fihim ash-sharif tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadda. Cewa lalle waɗanda suka halaka a gabaninku sun kasance idan mai girma, mai daraja, wanda ya fito daga babban gida, wanda yake wani babban mutum ne a cikinsu, idan ya kasance ya yi sata sai su ƙyale shi. Amma kuma idan wanda yake ba shi da ƙarfi, wanda yake mai rauni ne, shi kuma idan ya yi sata shi kuma sai a zartar masa da hukunci. Na haka wannan yake ishara kenan da cewa kenan akwai zalunci, har ya kasance idan wani zai yi wannan laifin, laifi ɗaya ne, amma kuma idan wani ya yi za a hukunta shi, wani kuma idan ya yi kuma ba za a hukunta shi ba. To wannan shi ke kawo halaka, shi ke kawo uquba, shi ke kawo fushin Allah.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara ga gama wannan. Hakanan da dai sauran dai misalai dai da dama na sunnonin Allah subhanahu wataala, wanda wasu Alqur'ani ya ambace su, wasu kuma hadisi ya ambace su, wasu kuma yau da gobe mai karatun tarihi shine zai iya zakulo su ya kuma ya ma ciro su. To daga cikin waɗannan sunnonin, kamar da shi mai littafin ya mana ishara gare su, akwai sunnar rigima ko kuma tatabarza tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan sunna ce wacce Allah subhanahu wataala ya gina duniya a kai tun farkon halittar ɗan adam. Allah subhanahu wataala ya zamanto ya sanya masa abokin gaba wanda shine shedan. Annabi Adam alaihi salam tun yana aljanna shedan yake makiyinsa, kuma sannan ya mai sanadiyar ma fitowar sama daga aljanna. To kuma tun daga wannan lokacin kuma yaƙi ake yi tsakanin gaskiya da ƙarya da ƙarya, kuma sannan kuma haka za ta tafiya har sai Allah subhanahu wataala ya mata shi ƙasa gaba ɗaya. Na haka babu wani lokacin da za a zo a ce wai an zauna haka kawai, kowa yana zaune haka kawai. Dole ne wata rana a ga gaskiya ta rinjaye ƙarya, wata rana kuma ƙarya kuma da kuma rinjaye gaskiya sakamakon sakacin ma'abota wannan gaskiya ɗin. Sunna ta sunnar yakar ko kace yaƙi tsakanin gaskiya da ƙarya, ko kuma ta taɓurza tsakanin gaskiya da ƙarya, akwai wasu ayoyi waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yake ya ma faɗi, ya ma ishara zuwa gama irin wannan sunna. Daga cikin alal misali, Allah subhanahu wata'ala yana faɗi cewa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-jinni wal insi, shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd, yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura. Yake cewa Allah subhanahu wata'ala yake cewa da haka ne muka sanyawa kowane annabi makiya daga cikin shaidanun mutane da kuma aljanu. Sashen su yana yi wa sashen su, yana sashen su yana yi wa sashen su kamar wahayi za a ce, yana gaya wa junansu, suna gaya wa junansu, suna wa junansu wahayi na maganganu masu kyau, sannan kuma da tare ko da kuma ruɗu. Wannan kaga aya ce wacce kusan take ishara ga cewa kowane annabi Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa abokan gaba, sawa'an daga cikin shaidanin mutane ne ko kuma shaidanin aljanu. Kuma su waɗannan abokan gaba ɗin sukan haɗu su taimaki junansu domin su ga cewa sun ga bayan wannan gaskiyar, ko da kuwa babu wata alaƙa tsakaninsu, ko da kuwa tsakankaninsu suna faɗa da ma junansu. Wannan kaga ishara ce wacce take nuni kenan ga cewa kenan duk wani annabi akwai wani abokin gaba, akwai abokan gaba Allah ya sanya masa wanda suke yaƙi da shi, kuma sannan suke kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen abin da ya zo da shi. Kuma wannan abokan gaban ba sa gushewa dan wannan annabin ya gushe. Da shi ma annabin idan ya zo dole yana da mabiya. To kuma tunda yana da mabiya, to zai zamanto kuma wannan gabar ta yi naso ta kuma koma kan mabiyansa. Duk sanda ya zamanto babu wannan annabin, to kuma akwai mabiyansa. Don haka kuma kaga mabiyan nasa su ne za su ci gaba da ma dakon sakonsa. Yadda mabiyan nasa suka yi dakon saƙon wannan annabin, to haka nan su ma waɗancan shaidanin su ma ɗin zai zamanto sun ɗora gabar tasu akan su waɗannan mabiya annabawa ɗin. Shi yasa ba lokacin da za a ce ma'abota gaskiya ba su da abokan rigima ko kuma ba su da ma'abokan faɗa. Haka nan a wani wurin Allah subhanahu wataala yana faɗi cewa wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bi anfusihim wama yash'urun. Yake cewa da haka ne muka sanya a cikin kowace alƙarya ya zamanto akwai manya-manyan masu laifuffukan wannan alƙarya, suna shirya kulle-kulle, suna kulle-kulle domin su ga cewa sun ga bayan da'awar gaskiya. Sai Allah yake cewa ma yamkuruna illa bi anfusihim, sai dai kuma ba ga kowa suke wa makirci ba, ba ga kowa suke kulla makirci ba sai kawunan su, wa ma yash'urun, sai dai su kuma ba su sani ba. Wani wurin kuma Allah subhanahu wataala yake cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Yake cewa kuma kamar haka ne muka sanya wa kowane annabi makiyi daga cikin masu manyan laifuffuka. So dan haka kaga kowane annabi baya rabo da abokan gaba. Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Iyad ibn Himar al-Mujashi'i, wanda Muslim ya fitar da shi, wanda hadith ne, hadithun ne qudsi. Allah ne subhanahu wataala ya gaya manzansa cewa manzansa ya gaya mutane. Allah subhanahu wataala yana gaya manzansa cewa wa innama ba'athtuka li abtaliyaka wa abtali bika, cewa na aiko ka ne domin in jarabce ka, sannan kuma in kuma yi jarrabawa da kai. Ma'ana ko in jarabce ka, tunda dole in ka zo zaka samu makiya, zaka samu waɗanda za su yi fito na fito da wannan gaskiya, sannan ma kuma kai ma kuma ka zama to jarrabawa ga wasu.
Cewa gashi nan Allah subhanahu wataala ya ko annabi, wanda ya bi wannan annabi ya ci wannan jaraba, wanda kuma ya sa masa kuma ya faɗi daga cikin wannan jaraba. Waɗannan nassoshi da kuma waɗannan nassoshi na aya, na ayoyi da hadisi, kusan duk suna ishara ga cewa kenan samun rigima tsakanin, ko kuma kace samun rigima ko kuma faɗa ko kuma ta taɓurza tsakanin gaskiya da ƙarya sunna ce ta Allah subhanahu wataala. Kowane annabi baya rabo da ita. Annabawa su ne kusan mafiya darajar halittu a cikin jinsin ɗan adam, su ne kusan mafiya darajar halittu, su ne kuma kusan mafi soyuwar halittu a wurin Allah. Amma kuma duk da irin matsayinsu da kuma darajarsu a wurin Allah subhanahu wataala, amma kuma ba su taɓa rabuwa da makiya ba, ba su taɓa rabuwa da waɗanda suke musu kulle-kulle ba domin su ga cewa sun ga bayansu, sun ga ƙarshen su. Hasali ma wasu ma daga cikin annaba an kai ga kashe su, an kai ga kashe su, wasu an kai ga korarsu, wasu an kai ga cutar da su iri-iri. Wanda kaga wannan ke nuna maka kenan cewa to duk wanda yake kan hanyar gaskiya to kuma kada ya tsammanin cewa zai ga abin da sauƙi, inda har waɗanda suka fi shi ma an cutar da su, an musu abubuwa marasa daɗi, to kaga ko ina kuma gaba shi. Kuma wannan shi ke nuna maka kenan cewa duniya ba a zaune take lafiya kalau ba, dole wata dole tun farkon kafuwarta kuma zuwa tashin alkiyama akwai wannan takun saka, akwai rigingimu tsakanin gaskiya da ƙarya. Saboda ita gaskiya daman ba ta kasancewa gaskiya dole sai idan ta zo ne domin ta ma kishiyanci ƙarya. Ita kuma ƙarya kuma kullum tana yi wa gaskiya kallon barazana. To kaga irin wannan kuma zai taɓa yiwuwa a ce an zauna wai lafiya kalau ba, kowa yana kallon kowa ba tare da an samu saɓani ba ko kuma an samu tataɓurza tsakanin su. Ran da zaka ga idan kaga ana ma ɗan zaune haka haka lafiya lafiya, to shine to kuma a ce wata rana gaskiyar a ce ita ce kusan ta samu rinjaye, ita ce ta samu rinjaye akan ƙarya. Amma kuma duk sanda ya kasance kuma gaskiyar ba ta da rinjaye ko ma an ma danne ta, to zaka ga cewa abin sai ma kuma fitowa fili, ba kuma wanda zai zamanto ma'abocin gaskiya ya samu sukuni. Sheikh Sa'idi Abdurrahman Sa'idi rahimahullah ta'ala yana magana akan sharhin wannan aya ta wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura. A cikin tafsirinsa yana magana cewa Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan ne, yana faɗin haka ne domin ya lallashi manzansa sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa kamar yadda muka sanya maka makiya waɗanda suke jefar da da'awarka, suke kuma yaƙarka, suke kuma yi maka hasada, to haka muka sunnanta kasancewar mun kowane annabi da muka aiko wa mutane, to kuma sai da shi ma muka sanya masa makiya na shaidanan mutane da kuma aljanu, wanda su kuma suke kuma yaƙar abin da duk wani abin da manzanni suka zo da shi. Kuma daga cikin hikimomin Allah, kamar da shi malamin yake faɗa, yake cewa daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala na sanya makiya ga annabawa shine da kuma sanyawa kuma ƙarya magoya baya da kuma masu taimakon da'awar ƙarya, shine zamanto bayansa an samu jarrabawa, an kuma samu ibtila'i a tare da su, ma'ana an gwada su kenan, an gwada su kuma sannan kuma sun samu kuma an kuma gwada imaninsu. Domin ta haka ne zai zamanto an bambance as-sadiqu min al-kadhib, wato makaryaci mai gaskiya da kuma makaryaci, wal aqilu min al-jahil, da kuma mai hankali da kuma wanda yake da kuma mai hankali daga cikin jahili, wal basiru min al-a'ma, da kuma wanda yake mai gani ne a cikin makaho. Da haka samar da wani makiyar ne shine kusan duk zai warware komai, tunda galibi ba a gane mutane ya suke sai an jarabta su, sai an jarraba su. Wajen jarrabawa ne tukunan ne kuma hakikanin kowa zai bayyana, hakikanin kowa zai bayyana. Hakanan kuma ya ce kuma daga kuma cikin hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala yake sanya wa annaba makiya shine saboda hakan zai ƙara fito da gaskiya, zai ƙara fito da gaskiya, zai kuma ƙara kuma bayyana ta. Saboda kasancewar waɗannan makiya za su yi ƙoƙari su ga cewa sun yaƙi wannan gaskiyar ta kowace hanya, wanda ya wajen garin yaƙar wannan gaskiyar kuma sai kuma su ƙara tallata ta ba tare da sun sani ba. Kila za su iya cewa za su fara yaƙarta ta hanyar tattaunawa, wanda kuma kaga kila wannan annabin ko wannan mai da'awar kila daman can yana ƙoƙarin ya isa ga mutane, to kuma sai a kira shi a tara masa mutane a ce to gashi nan za a tattauna da shi, wanda kuma kaga shi a nan kuma zai zama to kuma kamar an shirya masa talla ne a kyauta, wanda kaga zai tattauna da ita da mabota wannan ƙaryar ya kuma ƙure su, ya zama to kuma gaskiyar da yake tare da ita ta ƙara bayyana, waɗanda da ba su santa ba sun santa, waɗanda da kuma suka kuma karɓe ta kuma sun ƙara imani da ita, sun kuma ƙara kankame ta. Hakan kuma idan kuma aka shiga kuma gallaza masa, aka shiga kuma ƙoƙarin yi masa bita da kulli, wanda kuma kaga nan ma fa dole za ta bayyana, kila da ba a san shi ba, amma kuma dalilin wannan abin da za a masa kuma dole zai ma zama to ya shahara, Har inda ma ba a san shi ba ya zama to an san shi, har ma a samu wasu masu dinga jin tausayin sa. Inda su al'adar mutane, ɗabi'ar mutane yadda take a kullum, suna jin tausayin wanda ya zama to an matsa masa, an takura masa, wanda yake mai rauni ne. Zaka ga mutum ko laifi yayi, idan ya kasance an kama shi an shiga galabaitar da shi, sai kaga wasu har sun fara tausayin sa, wanda wannan ɗabi'a ce kusan ta ma jinsin ɗan adam. To kaga takurar da za a yi wannan gaskiyar, ƙaryar ta matsa mata sosai, to kaga wannan shine kusan zai sa wasu ma sanadiyar wannan ma ta sa su gane gaskiyar. Mu mun gani a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda matsin da ake wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ta sa suka musulunta. Akwai wasu takurar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da kuma yaɗa propaganda ƙarya a kansa, wannan dalilin ne ta sa suka nemi manzon Allah har ma suka ba saurare shi, wannan kwata kai su kuma zuwa ga ma musulunta. Mun faɗe su da yawa, akwai irin su Abu Dharr, akwai irin su Amir ibn Tufail da kuma wasu su waɗanda duk mun ba da misalan su a karatun da ma ya ma gabata. Da haka daga cikin hikimomin wannan tataɓurza shi ne ita kanta gaskiyar za ta ƙara bayyana, sannan kuma ƙarya kuma asirinta zai ƙara tonuwa, zai kuma lamarinta kuma zai kuma ƙara lalacewa. Shi ma Sayyid Qutb rahimahullahu ta'ala yana da magana shi ma akan wannan ayata: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawli ghurura. A ciki yana magana, yayi sharhi akan ayar, sharhi mai kyau, yana cewa innaha ma'arakatun tatajamma'u fiha qiwa ash-sharri fi hadha al-kawn, shayatin al-insi wal jinn tatajamma' fi ta'awun wa tanasuq li imda'i khuttatin muqarrara, wa hiya ada'u al-haqqi al-mumaththal fi risalat al-anbiya'i wa harbi. Yake cewa yaƙi ne wanda wannan yaƙin ya kasance duk wani ƙarfi na sharri na duniya duk sun tattaru. Wannan ƙarfi na sharri na duniya waɗanda suka ƙunshi shaiɗanin mutane da kuma shaiɗanin aljanu sun haɗu a cikin wani yanayi na taimakekeniya da kuma tuntuɓar juna domin zartar da ma wani shiri wanda yake an gama tsara shi. Menene wannan shirin? Shine adawa da gaskiya. Wannan gaskiyar kuma ita ce daman take cikin sakonnin manzanni da kuma yaƙar ita kanta wannan gaskiya. Yake cewa lakinna hadal kai kulluhu laysa tariqan. Yake cewa sai dai wannan kaidin da waɗannan dandazo, waɗannan makiya a mataki na duniya wanda suka haɗu domin su ga cewa sun ga bayan gaskiya, wannan kaidin nasu da kuma wannan shirin nasu kuma ba sakakken shiri ba ne ba. Yace innahu muhatun bihi, innahu muhatun bi mashi'ati llahi wa qadarihi. Yake cewa shi wannan kaidin nasu da wannan shirin nasu yana kewaye ne da mashi'ar Allah da kuma kaddararsa. La yaqdiru ash-shayatin ala shay'in minhu. Shaydanu ba su da wata dama wacce za su iya kawo ƙarshen mashi'ar Allah ko kuma ƙudurar Allah, illa bil qadari alladhi yasha'uhu Allah wa yunfidhuhu bi qadarihi, sai dai da abin da Allah subhanahu wataala ya ga dama ya ma kaddara cewa za su iya cimma. Ma'ana da yadda suka kai ba za su iya cimma wannan gaskiyar ba sai da abin da Allah subhanahu wataala ya kuma ya ma ga dama ya kuma kaddara. Yace wa min huna yabdu hadha al-kayd ala dakhamati wa tajammu' qiwa ash-sharr al-alamiyyah kulluha alayhi muqayyadan maghlulan. Yake cewa kuma nan ne kuma za mu ga cewa wannan kaidi, wannan kulle-kullen wanda za mu ga cewa a zahiri yana da girma, sannan kuma za mu ga cewa kusan wata haɗaka ce ta ma taron dangin duk wani sharri na duniya wanda suka haɗa a kansa. Za mu ga cewa kuma shi wannan kaidin yana ɗaure ne, yana takure, duk da girmansa, duk da kuma taruwa da aka yi da kuma maja da aka yi, yana ɗaure ne da mashi'ar Allah da kuma ƙudurarsa, ta yadda ma ba zai iya wani motsi ba sai da abin da sai ƙarƙashin mashi'ar Allah, sai kuma ƙarƙashin ƙaddarar Allah subhanahu wataala. Yake cewa kuma irin wannan mashhad ɗin, irin wannan hoto wanda zaka gani cewa ga ƙarfi nan na mugaye, ko kuma ka ce ƙarfi na masharrantan duniya, sun haɗa ƙarfinsu da ƙarfinsu domin su ma auka musulmai, ko ka ce su aukawa gaskiyar, amma kuma suna kuma kewaye da kuma shi'ar Allah da kuma ƙarfin Allah, ta yadda ba za su iya wani abu sai abin da Allah ya ga dama. Irin wannan hoton idan ka kalla, zai ma'abota gaskiya za ta sa su ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali, su kuma gane cewa kuma Allah subhanahu wata'ala shi ke sama da komai, kuma sannan kuma shi ne kuma zai kuma ba su nasara akan waɗannan, kuma ba yadda ma aka ma iya da su. So duk wannan maganganu ne, ko kace nassoshi ne da kuma maganganun waɗanda suke ishara zuwa ga cewa babu makawa sai an samu wannan saɓani, sai an samu wannan fito na fito tsakanin gaskiya da ƙarya. Tunda idan ya kasance a kullum gaskiya ce take sama.
To kaga ba za a gane wanda ya yi imanin da gaske ba ko kuma wanda kuma kawai shi tsoro ne ko kuma kwaɗayi ne ya kawo shi. Inda za a ce kullum gaskiya ce take sama, kullum gaskiya ce take sama, to kaga zai zama to kuma kowa ma zai shiga musuluncin, kowa ma zai bi wannan gaskiyar. Ba za a gane wanda ya bi wannan gaskiyar ba dan Allah da kuma imani da wannan gaskiyar ba, ba za kuma gane wanda kuma ya bi ta kuma kawai ba saboda ko tsoron takobi ko kuma tsoron ƙarfi ko kuma kila kuma kawai ya ga nan ne za a samu. Amma kuma sai Allah kuma sai ya kaddara haka na aka san haka kuma idan ya kasance kuma kullum ƙarya ce take sama, to kaga za a wayi gari gaskiya ma zai zama to ba kuma ne zai iya binta ba, tunda in ka bi ta din ma dai ba tabbas. To ba waɗanda kuma suke kuma da kuma irin wannan zuciyar su ce za su bi gaskiya ko da kuma ba tabbas din, to kuma zai zama to kuma ba za su samu ƙwarin gwiwa ba, wasu ma ba lalle ma su bi wannan gaskiyar ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya zama to ya cakuɗa abu, wata rana gaskiya ta yi nasara, wata rana gaskiya tana sama, wata rana kuma ƙarya kuma tana sama, domin ya zama to an bambance tsakanin zare da abawa kamar yadda ake cewa, ya zama to an yi walƙiya kusan an gane kowa kuma an san kuma matsayin kowa. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala ya sanya cewa gaskiyar ba kowace take dawwama ba. Wannan shine malamai suke kiran shi da sunnatul mudafa'a ko kuma da kuma sunnatul mudawala, cewa duniya ba ta taɓa zama a ma wani yanayi ɗaya, ko da ma ba tsakanin gaskiya da ƙarya ba, ko tsakanin ƙarya da ƙarya ɗin, dole zaka ga cewa yau zamanin wani ne, gobe kuma idan tafiya ta tafiya kuma sai kaga kuma shi wanda yake sama ya dawo ƙasa, wanda yake kuma ƙasa kuma ya kuma koma sama. Wannan shine kusan zai tafiyar da tsarin duniya yadda ya kamata. Shine abin da Allah subhanahu wataala yake cewa laula dafu Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard. Yake cewa ba dan Allah subhanahu wataala yana kare mutane da ma wani sashin mutane ba, to lalle da kuwa duniya ta lalace. Tunda idan zai kasance kullum wani mutum ɗaya ne yake jagoranci, ko kuma kullum wata ƙasa ce, ko kuma kullum wata daula ce, to kuma zai zama to kuma al'amura za su lalace, za su tabarbare. Domin ita wannan mutanen ko kuma wannan daular ko kuma waɗannan ƙasar dole za ka wani mataki wanda kuma ita ma kuma za ta lalace, za kuma ta kuma su kurkuce. To kuma idan har ya zama to kuma ba a samu kuma wasu kuma waɗanda za su mai gurbin su ba, to tsarin duniya zai lalace ne, tsarin al'umma ma zai lalace. Shi yasa ake wannan musaya da yadda zai zamanto in ta ma yadda zai zamanto tsarin duniya din ya ma tafi amma yadda ya kamata. Amma sannan Allah subhanahu wataala ma yake faɗin ma cewa walakin Allah zu fadlin ala alamin, cewa Allah subhanahu wataala ma abocin falala ne ga mata da kai, saboda wannan sunna ta al-mudafa'a, sunna ta ma sauyi, ta ma kamar irin turereniya tsakanin mutane, yau wannan ke sama, gobe kuma shi ke kasa, kuma wani yana sama. Wannan falala ce mai girma ga mutane, domin in babu wannan to kuma zai zamanto an ma samu lalacewa, an kuma samu tabarbarewa. Shine Ibnu Ashur rahimahullahu ta'ala yake ma faɗin cewa Allah subhanahu wataala ya rataye wannan falalan ne ga dukkanin talikai, saboda wannan wata babban ni'ima ce wacce kusan bata takaita ga iya mu'minai ba. Ma'ana rigingimu ko kuma kace ta taburza bai tsaya tsakanin musulmai ba ne ba da kuma waɗanda ba musulmai ba, ko kuma tsakanin gaskiya da ƙarya. A tsakanin ƙarya da ƙarya ma ana iya samun wannan tataburza din, ana iya samun tataburza. Yau kaga wanda yake sama ya dawo ƙasa, wanda kuma ke kuma ƙasa kuma ya kuma koma sama. Wanda wannan a zahiri ma ana gani, a zahiri ana gani a tarihi. Idan ka koma zaka ga cewa akwai ƙasashe manya-manya ko wasu kuma dauloli waɗanda suke manya-manya waɗanda duk ba sa kan daidai, amma kuma zaka ga kuma cewa kuma wannan daula wannan ta rinjaye wannan, wannan kuma ta kuma rinjaye wannan. Misali mafi misali da za mu gani shine misalin Daular Farisa da kuma daular Romawa, waɗanda su ne kusan manyan dauloli zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kusan malamai suna ba da labarin cewa sai da aka yi shekara kusan 600 tsakanin su kawai yaƙi ake. Shekara kusan wajen 600 suka yi suna ma yaƙi yaƙi tsakanin su. Wata rana wannan su yi nasara, wata rana waɗancan su yi nasara. Kaga wannan tsakankanin su kenan. Wannan shine sunnatul mudafa'a da inda a ce ɗaya ce take ma da ma mata, take ma da ma kamar irin jagoranci da kuma tsaye a duniya, to kuma kaga dole zai zama to an samu tabarbarewa, domin dole ita ma daula kamar yadda mutum yake, ita ma akwai tsufa a tare da ita, akwai tabarbarewa a tare da ita. To kaga daga nan kuma zai zama to kuma indai har ba a samu waɗanda za su canje su ba, wanda za su karɓe su masu sababbin jini, to kuma zai zama to kuma an samu kuma lalacewar al'amura da dama. Haka nan a wannan zamanin ma muna gani, mun gani musamman ma bayan yaƙin duniya na ɗaya, tsakanin su kansu su turan mulkin mallaka ɗin tsakanin Ingila da Faransa. Daga baya aka zo yaƙin duniya na biyu tsakanin Germany da su Japan, suka ma fuskanci su Ingila da Faransa da kuma Rasha. Daga baya kuma aka dawo tsakanin Amerika da kuma USSR, tarayyar Soviet, wanda ƙarshe ta ruguje a nan 1991.
To haka nan yanzu ma kuma zaka gani ana iya samu tsakanin ita kanta Amerika din da kuma irin wasu ƙasashe waɗanda take ganin cewa ba sa ƙarƙashin ta. Bayan ka ɗauki kamar irin su Koriya ta Arewa, wanda kaga maguza ne ma, kusan ma shi shugaban shi ake bautawa, amma kuma zaka ga ba sa wannan, ba sa jituwa, akwai wannan mudafa'a amma tsakanin su. Haka nan da ma wasu ƙasashe da dama. So wannan sunna ce kusan muttarida. Don haka ba wata rana wacce za a ce wai an zo duniya ta zauna lafiya kalau, wannan bai zai yiwu ba. Wasu sukan yi ƙoƙarin su in suka yi wannan fatan, wanda wannan fata ne kusan mai kama da mafarki, ka ce kawai a zauna kawai lami lafiya, in kowa na girmama kowa, ba ruwan kowa da kowa, wanda wannan bai zai yiwu ba. Idan kaga ana zaman lafiya, to kuma shi wanda yake jagoran shi ne wanda shi ne su ne daular musulunci, ita ce ita ma ɗin ma kuma sai idan ya zama ta kwata ma danna kowa. Amma kuma aka san haka, to kuma dole zai zama to akwai wannan, akwai gwagwarmaya, akwai tataɓarza. Su ma kansu musulman sanda suke namba ɗaya a duniya, su ma ɗin ba wai haka kawai ake zaune ba. Za ka ga duk da kasancewa su ne namba ɗaya a duniya, amma kuma ana yaƙe-yaƙe duk da haka. Ana yaƙe-yaƙe, wata rana a yi musu tawaye, wata rana a yi musu bore, wata rana wani ma ya kawo masa hari ya ce ma shi ma bari ya jarraba da dai makamancin haka. Su wannan haka su na haka wannan sunna ce da Allah subhanahu wataala, sabanin yadda wasu suke ɗauka, har ma kaga idan irin ana rigima tsakanin wasu ƙasashe guda biyu, sai kaga suna faɗin cewa Allah ya halakar da ma duka biyun, mu kuma ya kuma tseratar da mu. Ma'ana su suna kwance, Allah ya halakar da su, su duka biyun, su kuma suna kwance kuma ba tare ma da ma sun ma taɓa komai ba, ba tare ma da ma sun ma wani sun ma'aikata wani abu, wanda wannan kusan ya ci karo da sunnatul mudafa da kuma sunnatul mudawala. Ya ci karo da wannan, tunda duniya dole ba za ta gushe ba sai idan akwai, dole sai an samu wannan ɓangare biyun suna rigima, wata rana wannan ya rinjaya, wata rana wancan ya rinjaya. Sai dai kuma makoma, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ishara ga gare ta, makomar ƙarshe ta muminai ce, wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe na masu tsoron Allah ne. A kuma wani wurin Allah subhanahu wataala yake cewa kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, cewa Allah ya riga ya rubuta, ya kaddara cewa lalle ni ne zan yi nasara da ni da ma manzannina. So kaga wannan ita ce makomar ƙarshe. Amma kuma kafin nan kuma za a iya samun wata rana albatil ko ƙarya ta samu nasara akan ƙarya, akan gaskiya. Za ta iya samun nasara akan gaskiya idan ya kasance ma abota wannan gaskiyar ba su yi abin da ya dace ba, kila ko sun yi maybe ko sun yi sakaci da ita kanta gaskiyar, ko kuma ya kasance kuma sun kauce wa hanyar gaskiyar, ba kuma su kuma ɗauki matakin da zai zama to sun kare kansu ba. A kuma irin wannan yanayin ne kuma Allah kuma sai ya sauya su da kuma wasu waɗanda su kuma za su zo kuma za su ɗauki wannan gaskiyar su yi aiki da ita, sannan kuma su kuma samu nasara da ma ita. Kuma wannan shine kuma zai kuma ƙara kuma ma mutunta nasarar da za su samu, domin duk wata nasara wacce za a same ta a bagas to ba ta da daraja, ba ta da kima, cikin sauƙi ma za a iya ma salwantar da ita. Kamar yadda a mataki na duniya wanda zai zo cikin sauƙi ya zo ya samu wasu kuɗaɗe, ya zo ya ma kuɗance ba tare da ma wani wahala ba ko wani wannan, to zaka ga galibi baya ganin darajar abin da ya samu din sama da wanda sai da ya sha wahala, ya ta faɗi tashi, ya shiga nan ya shiga can, sannan ya tara abin da ya tara. To haka nan ita ma nasara. Shi yasa yana daga cikin hikimomin da ta sa Allah yake kaddara wannan faɗa ɗin tsakanin ƙarya da gaskiya ɗin, domin ya zama to duk sanda mabota gaskiya suka yi nasara, su ji cewa wannan nasarar ba da sauƙi suka same ta ba, sai da suka sha wahala, wasu ma kila ma ba su riske ta ba, wasu ma sai da aka karkashe su, wasu sai da suka rasa dukiyarsu, suka rasa sassan jikin su kila, suka rasa duk wani abin da suke da shi, sannan aka kai ga samun wannan nasara. To wannan za ta sa su kiyaye wannan nasarar, su kuma riƙe ta kuma sosai, su kuma riƙe gaskiyar da ta kai su zuwa ga wannan nasarar, domin sun san cewa ba a banza suka same ta ba, sai da aka yi gumurzu. Don haka wannan dai yana ɗaya daga cikin hikimomin Allah subhanahu wataala na kawo na ma sanya wannan rigima ko wannan tataɓurza tsakanin gaskiya da ƙarya, wato ya zamanto ma'abota gaskiyar su gane kimar abin da suke kai, sannan kuma su kuma gane kuma tsadar nasarar da suke kai. Kuma kamar yadda muka faɗa, makomar ƙarshe da manta gaskiya ce, amma kuma kafin nan ko ba bai zama to lalle ko ita gaskiya ce za ta yi ta cin nasara ba. Dole akwai wannan, dole wata rana za a ci ta da yaƙi, wata rana ita kuma za ta yi wannan. Kamar yadda Abu Sufyan sanda ake tambayar, sanda Hirakal yake tambayar sa, wanda za mu zo magana akai, yake tambayar sa game da yaƙin sa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa wata rana mai nasara akan sa, wata rana yayi nasara akan mu. Wanda kaga a nan zaka ga cewa manzo ne na Allah subhanahu wataala, shine kusan mafi soyuwar halitta, wanda in ya ga dama, wanda idan Allah subhanahu wataala ya ga dama ma kawai addu'a ma, ba ma sai ma ya mai addu'a ba, mala'iku ma zai sako masa ma kawai yana kwance ma duk su masa yaƙin, kuma dole ya nasara. Ba maganar a zo wani yaki ko kuma wani yanayi a zo a cewa ya kasa yin nasara, bai nasara ba.
Amma kuma duk da haka kuma sunnar Allah kuma sai ta sanya cewa ko da ko manzo ne, to za a iya yin yaƙi da shi kuma sannan kuma a ci shi da yaƙi. Daga baya kuma Allah subhanahu wataala kuma sai ba shi dama ya sake kuma dawowa. Kamar yadda za mu gani a yaƙin Uhud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan kuda dai ba a ci su da yaƙi 100% ba, amma dai an musu illa sosai a lokacin tunda ba su yi nasara ba. An ci kansa manzon Allah an ji masa rauni, har haƙoransa aka cire masa, fuskarsa, kansa an fasa masa shi, jini yana ta zuba, banda sahabban wajen mutum 70. Daga cikinsu akwai manya-manyan zarata waɗanda kusan suka ba musulunci gudunmawa, wanda samun wanda zai ma toshe gurbinsu da wahala. Amma kuma wanda kuma kaga ke nuna maka kenan cewa ba koyaushe gaskiya take iya nasara. Wata rana za a iya mata, wata rana za ta iya yin nasara, wata rana kuma za ta iya kuma shan wahala. Kuma wannan kuma ba shi ke kuma nuni kuma ga cewa kuma gaskiyar ba kan daidai take ba. Dan wani gani yake idan har gaskiyar ba ta yi nasara ba, to kenan ba daidai ake tafiya ba, kenan gaskiyar ba gaskiya bace ba, wanda wannan ba haka ba ne ba. Wanda ya dubi wannan, ya dubi tarihi, ya kwada maganganun Allah subhanahu wataala da kuma manzansa, zai gane cewa ba lalle ba ne ba sai wannan gaskiyar ta yi nasara a wannan lokacin ba. Za ta iya nasara, amma kuma daga baya kuma za a iya cinta da yaƙi, daga baya kuma ta kuma zo kuma ta kuma ci yaƙi. Kuma bai zama to kuma lalle kuma sai a lokaci mafi kusa kusa ba. Za a iya ɗaukar wasu shekaru masu yawa daga sanda aka ci ta da yaƙi da kuma sanda kuma ita kuma za ta ci yaƙin. Kila maybe sanda ma za mata ma nasarar ma bai zama to lalle waɗanda aka karya a wancan lokacin suna ma duniya ba wannan lokacin. Za a iya ɗaukar shekaru masu yawa, daga nan kuma Allah sai ya kawo waɗanda su kuma za kuma su zo za su wannan za su ma za su ɗauki tutar. So wannan shine akwai hikimomi kamar yadda muka faɗa na wannan attadafu ɗin, sunnatul mudafa'a. Daga ciki shine akwai kawar da barna kamar yadda muka ishara gare shi, sannan kuma akwai kuma ibtila'i da kuma jarraba ga muminai domin ya zamanto an tace imanin su, an kuma tsefe su, sannan kuma shi kansa ma ya ma zamanto mutum ya yi imani da gaskiyar dan zatin ta ba dan ƙarya ba. Dan akwai waɗanda galiban su kawai saboda wani tsoro ne ko wani abu, kuma irin waɗannan kuma idan ya kasance kuma saboda tsoro ne suka yi imani ko kuma wani dalili ya zama to kuma su ne kuma mu'minan, to kuma duk sanda za a zo shiga cikin wani matsanancin hali kuma watsewa za su. Shi yasa Allah subhanahu wataala yana daga cikin hikimin wanda ta sa Allah subhanahu wataala ya ba wa sahabban manzo, ya ba manzo Allah irin sahabban da muke karantawa. Mutanen sa na Makka ya musu tsawon shekara 13, abin da ya tarbiya ya kai musu, ya sa musu tarbiya, sannan kuma ya kuma sa musu aƙida, ya kuma gina musu kuma zukatansu. Su kuma mutanen Madina yana zuwa daman can su ma sun karɓi musuluncin, sai ya zamanto su kuma mutane ne waɗanda sun karɓe shi ne saboda suna so, ba wai tsoro ba ko wani abu makamancin haka. To wannan dalilin sai ya zamanto kuma duk wata girgiza da za a shiga, duk wani matsanancin hali da ma za a shiga, to kuma za ka ga cewa suna nan akan imanin su, ba su girgiza ba. Saɓanin wanda zai kasance yana bin wata tafiya ne ko kuma yana bin wani ne saboda kawai wani abu na duniya. Duk sanda ya samu wannan abu na duniya, to shikenan zai watsar da shi, ko kuma duk sanda ya ga cewa wannan abun da yake nema na duniya ba zai same shi ba, to nan ma ko zaka ga ya watsar, ya ma watsar da ma wannan tafiyar. Karamin misali shine idan ka ɗauki tafiyar mutanen 'yan siyasan mu na yau, zaka ga kullum mutum amma cikin tsalle-tsalle yake, yau yana tare da wancan, gobe yana tare da wancan. Saboda daman can tun farko ba wai aƙida bace ba abun, ba wai da ma manufa ake yi ba, kawai kowa yana yi ne saboda wani dalili ko kuma wata buƙata. Shi yasa yau sai ka gan shi a can, bayan ya gama zage can tsaf, kuma sai ka gan shi kuma ya kuma koma can, ba kunya ba tsoron Allah. Jibi kuma kaga ya sake kuma tsallaka can bayan ya gama zage can din, ya kuma nuna cewa kuma can din su ne ma ba daidai ba. So wannan shine kusan darasi na farko na sunnatu tadawul, wanda a ciki za mu gane sunnar Allah subhanahu wataala, cewa Allah yana da sunnoni. A cikin sunnonin nan kuma akwai fada, ko kuma ka ce akwai tataburza tsakanin gaskiya da ƙarya. A ƙarƙashin tataburzan nan tsakanin gaskiya da ƙarya, wanda ke wannan yana ƙara nuna mana kenan cewa dole ne a samu gaskiya a kowane lokaci tana da makiyanta, kuma sannan kuma ana kuma samun tataburza tsakanin su, kuma sannan makomar ƙarshe ita ce kuma ga ita wannan gaskiya. Sai kuma darasi na gaba kuma wanda mai littafin ya mana ya ambata, ya ce makrul khusum ad-da'wati bid-da'iya amrun mustamirrun mutakarrir, sawa'un an tariq al-habs aw al-qatl aw an-nafy wal ikhraj min al-ard, وعلى الداعية أن يلجأ إلى ربه وأن يثق به ويتوكل عليه ويعلم أن المكر السيء لا يحيق إلا بأهله. Yake cewa makru khusumi da'wati bid-da'iya amrun mustamirrun mutakarrir, makircin masu husuma da da'awa Makircin da suke kullawa ga shi kansa mai da'awar abu ne wanda yake mai ci gaba kuma sannan mai maimaituwa, sawa'un an tariqil habsi, sawa'an ko ta hanyar ɗauri ne, aw al-qatl ko kisa, aw an-nafi ko kuma kora, wal ikhraj min al-ard da kuma fitarwa daga gari. Wa 'ala ad-da'iyati an yalja ila rabbih. A irin wannan yanayin abin da yake kan mai da'awa shine ya koma ya dogara zuwa ga ubangijinsa, wa an yathiqa bihi, ya kuma amince da shi, ya kuma yarda da shi, wa yatawakkal alaihi, ya kuma dogara da shi, wa ya'lam anna al-makra as-sayyi'a la yahiqu illa bi ahli. Ya sani cewa kuma mummunan makirci baya fada kan kowa sai ma'abotansa. Wannan shine darasi na biyu wanda kusan yayi kama da darasin da muka yi magana akai na cewa kowane mai da'awa yana da makiya. Mai da'awan nan kuma zai iya kasancewa annabi ne, zai iya kasancewa kuma ba annabi ba ne ba. Zai iya kasancewa mataki ne na ma ƙasa ko na duniya ko na garinsu ko ma na ma ƙauyensu ko ma na ina ne. Inda zai faɗa a gyara, inda zai ce a gyara, to wannan ba makawa dole zai samu makiya. Zai samu makiya kuma zai samu kuma masu kuma ƙoƙarin kulle-kulle ga ganin cewa sun ga ƙarshen da'awar tasa ta hanyoyi da dama. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma fuskanci haka, inda aka yi ta ƙoƙarin a haɗu domin a ga cewa an kawo ƙarshen da'awarsa, ko ta hanyar ɗauri ko ta hanyar kisa ko kuma ta kuma hanyar kora, kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari san a ayar da muka yi lokacin da suka yi taron Darun Nadwa, taron da nan ne suka zauna domin su tattauna makomar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah yake cewa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Cewa yayin da waɗanda suka kafirta suke kulle-kulle domin ko dai su ɗaure ka ko kuma su kashe ka ko kuma su ma kore ka, su ma fitar da kai, yake cewa suna shirya makirci, Allah kuma yana mayar musu da sakamakon makircin nasu, wa wallahu khairul makirin, Allah kuma shine yafi masu makirci iya sakayya da makirci. So dan haka a wannan shine abin da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ya zamanto ma kuma ma suka ma yi ƙoƙarin ma bayan sun ga cewa ma ba su iya kashe shi ba, daga nan kuma sai suka ta shiga kuma matakin kuma amfani da dukiya domin ya zamanto sun ma domin ya zamanto kusan kamar irin wani abin nema a duniya. Duk inda ya je to akwai waɗanda za su iya farautarsa, za su iya ƙoƙarin su ga cewa sun ga bayansa saboda irin kyautar da suka sa mai tsada a wancan lokacin, raƙuma 100 a kansa, wanda kaga ko a wannan zamanin ne ma muka ce a zamanin da ake da motoci, ake da ababen hawa, ko a wannan zamanin ne ka ba mutum raƙuma 100 ba ƙaramin dukiya ka ba shi ba, tana wancan lokacin wanda ita ce kusan ƙarshen abin da ake da shi. Wanda kuma kaga hakan mun ga yadda hakan ya zamanto kusan kamar irin an ƙara tunzura mutane ne, hatta waɗanda ma da ba ruwansu da manzon Allah ɗin, waɗanda da su gani suke ma wannan ma bai shafe su ba, tsakaninsa ne da Qurayshawa. Amma ana saka wannan kyautar kuma sai zamanto kuma kowa duk an bazama, kowa na ƙoƙari ya ga cewa ya kama manzon Allah, kuma kowa da tasa basirar da baiwar. Wasu suka masu dawakai suka bazama, waɗanda suke ƙasa masu bin sawu na diddigi na ma diddigin matafiya, kowa dai da dai inda dai Allah ya wannan nasa. Wanda daga ƙarshe mun ga yadda Suraka shine kusan ya ma kusan cimma manzon Allah, kuma Allah subhanahu wataala kuma sai ya kare manzon Allah, kuma ya ma zamanto ma shi Suraka din ma shine ma kusan kamar wani kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka wannan yakar masu da'awa da kuma shirya musu makirci da kuma kulle-kulle, wannan ba sabon abu ba ne ba. Shi mai da'awa ko kuma duk wani mai kawo gyara a galibi inda yake zaka ga bai cika farin jini ba, inda yake da'awa zai ko kuma gyara zai. Wannan kusan siffa ce ta duk wani muslih, duk wani mai ƙoƙarin kawo gyara, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda Warqa ibn Nawfal yake gaya masa sanda aka fara masa wahayi a can baya da muka yi, yake gaya masa cewa, yake ma gaya masa cewa babu wani wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an fitar da kai, face sai an fitar da shi, sai an yaƙe shi, sai an yi adawa da shi. Lokacin Waraka kafin ne yake gaya masa cewa ma ina ma a ce ma ina da ƙarfi, ina ma cikin ƙuruciyata lokacin da mutanen ka za su yi ƙoƙarin su ma fitar da kai ma daga garinka. Manzo Allah sai ke mamaki, yake ganin cewa shi da yake da farin jini a cikin su, har ma laƙabi ake masa as-sadiqul amin, yana da injazat, yana da kamar irin achievement a cikin Qurayshawa, gashi mai amana ne lokacin da amana take da karanci, gashi kuma mai gaskiya ne lokacin da gaskiya take da karanci, gashi kuma ya ma ɗaya daga cikin manyan ayyukansa shine ya ma kare Quraysha, ya tsare Quraysha daga auka yaƙin basasa ta hanyar sulhunta su akan batun wanda zai ɗauki Alhajarul Aswad ya sa a cikin Ka'aba, wanda kusan saura kirin su shiga yaki, wanda su kuma a wancan lokacin yaki ba wuya, ƙaramin abu yanzu sai hada yaki Sai a wajen shekara da shekaru, a wajen shekara 40 ana yaki, kamar yadda muka yi a ma farko farkon karatu inda muke magana akan halin Laraba kafin musulunci. So ya zo dai wannan abun, kaga ya zo ya ma ka musu wani, ya ma tseratar da su. Sannan kuma duk wani abun da za a zo ana yi, abun taro na Hilful Fudul yana ciki, wanda wani kawance ne aka yi domin a ga cewa an taimaki masu rauni, an kuma kwato wa marasa ƙarfi haƙƙinsu daga wurin masu ƙarfi. So kaga duk da irin wannan abin da yake da shi da kuma irin wannan farin jinin da yake da shi da wannan, to sai ke mamakin cewa kuma lokaci guda abin zai juye kenan, ya zamanto shi da yake da irin wannan ɗaukaka, yake da wannan farin jinin, kuma ya zamanto kuma har an kai matakin ma da ma za a kore shi daga garinsa, wanda su a wancan lokacin kora daga gari ba ƙaramin abu ba ne ba. Ko a yanzu ma, ko a wannan zamanin ma, a zo a ce mutum yana ji yana gani kawai lokaci guda ya ma tattara ya bar garinsu, ya bar garinsu ma, ya ma bar jihar su ma, ba ma gari ba, ka ce ya ma bar jihar su ma, mutumin Kano misali, a ce kawai lokaci guda ya tattara ya ma koma Sokoto ma, ba ma magana kudu ake ba ko wani wuri. Kaga wannan abu ne mai wahala, tunda duk yana abubuwan sa nan, yana da yan uwansa, abokai, yan uwa, iyaye, sannan kuma irin sana'arsa da kuma ayyukansa duk a nan suke, a nan yake, ga kuma iyali ga wannan. Lokaci guda kuma ka ce ya ma tattara ya koma garin da ba shi da kowa, bai san kowa ba, kuma daga zero zai fara, kuma wannan garin ma bai zama to lalle akwai irin damammakin da ma garinsa yake da wannan damar ba. So abu ne wanda yana da wahala, ballantana ma a wancan lokacin, wanda a wancan lokacin kusan daidai yake da kamar ka zo ka ce a zamanin nan an zo an cire mutum kamar irin shaidar zamantowa ɗan ƙasa. In aka cire mutum shaidar zamantowa ɗan ƙasa kuma zai zamanto kuma da shi da babu shi duk ɗaya ne, domin babu makarantar da zai je ta ma karɓe shi, ba asibitin da zai je ya ma karɓi ya masa magani a irin ƙasashe waɗanda suke tsayayyu, sannan kuma ba kuma ko fasfo ma ba zai mallaka ba da tana ya mai tafiye-tafiye ko wani abu, zai zamanto da shi da babu shi duk ɗaya ne. So wannan abu ne wanda yake da tsanani. To shi yasa manzo Allah ya ta mamaki. To amma haka damar ita hanyar da'awa take. Shi galibi al-muslih yana da bakin jini, as-salih shi ne yake da farin jini. Shi salihi wanda yake a karan kansa nagartacce ne, yana da kyawawan halaye, ba ruwan shi da kowa. To irin wannan zaka ga mutane ma har sha'awar rayuwarsa wani lokacin sukan yi, ina ma mu kasance ina ma irin ma mu kasance irin wani, ko kuma rayuwar wani tana burge ne. Shi ba ruwansa, kawai shi dai yana iya harkokin gabansa ne kawai, ko kuma kila idan ibada yake kuma kawai yana ware gefe ya je zawiyarsa kawai ta ibada ya ta wannan, shi kenan. Amma kuma shi kuma al-muslih tunda zai shiga cikin rayuwar jama'a, dole dole inda ake ba daidai ba zai magana, zai ce nan ba daidai ba ne ba. Dole inda ya kamata a yi daidai zai ce nan ya kamata a yi kaza. To irin wannan kuma dole kuma zai magundiri mutane. Mutane za su ga cewa ya fiye matsawa, ya fiye shishigi, ya fiye shiga abin da ba ruwan shi. Nan kuma sai kuma akwai shiga kuma ƙoƙarin ya kasa, wasu ma su tsane shi, daga nan kuma har ma abin ma ya tsanani ma, ya danganta ga ma irin gyaran da ma yake ma ƙoƙarin kawo. In gyaran babba ne, to kuma zai zamanto kuma bil ɗin da zai biya, farashin da zai biya na ma irin na ma kyama da kuma irin wahalhalu da abin da zai gani sai ya fi tsanani, sai ma ya ma kuma wahala sosai. Wannan ita ce kuma sunnar duk wani muslih. Sai dai kuma kamar yadda Allah subhanahu wataala ya mana isharar cewa daman kan cewa daman mutane suna tsira ne, suna kuɓuta ne da muslih ba da salih ba. Da shi salih kansa ya gyara kawai, bai yi ƙoƙarin ya gyara wasu ba. Shi ko muslih kuma yana kuma ƙoƙarin ya gyara wasu ne. To shi yasa idan ya kasance a cikin gari ana yin ayyuka waɗanda suke na sabo na kuma kauce ta farkin Allah, ko da ko akwai salihi a ciki, akwai salihai a cikin wannan garin, Allah subhanahu wataala yana iya halakar da wannan garin, yana iya jefa wannan garin hukuma kala kala. Amma kuma idan ya kasance kuma akwai muslih, to kuma Allah subhanahu wataala kuma yakan kiyaye wannan garin, yakan kiyaye wannan garin. Shi yasa idan ya kasance wannan garin sun shiga yaƙi da muslih, wannan kuma Allah kuma subhanahu wataala kuma sai ya kuma gaggauta musu hukuma. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara gare shi, yake cewa man adani waliyan faqad azantu bil harbi, wanda zai adawa ga ma wani waliyina, to kuma lalle ko na kuma shelanta masa yaƙi. Malamai suke cewa Allah subhanahu wataala a mawuri biyu kawai ya ma taɓa shelanta yaƙi. Lokacin da yake magana kan maharamcin riba, wa lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli. To in dai har ba ku daina riba ba, to kuma lalle kuma ku shirya fuskantar yaƙi da Allah da kuma manzansa. Sai kuma a wuri na biyu kuma shine kuma taɓa waliyai waɗanda su ne muslihai, wanda kaga ke nuna wanda wannan ke nuna maka kenan cewa Allah yana kishin masu rauni, sannan kuma yana kuma kishin kuma muslihai. Shi yasa a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa Yajuju wa Majuj za su fito, kuma sannan mutane za su halaka, za su wannan. Sai sahabbai sai suke tambayar sa cewa ana halaku wa fina salihun? Suka ce shin za mu halaka kuma a cikin mu akwai salihai? Sai manzo Allah sai yake cewa na'am idza kathura al-khabath. Yake cewa eh, idan har barna da kuma lalata ta yawa. So da shi idan barna da kuma lalata ta yawa, shi salihi Ba daman can ma shi bai damu ba, kansa kawai yake. Ba irin wannan yanayin kuma Allah kuma sai ya haɗa kuma haddasa ma duk ma ya mahalaka. Shi yasa umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna yake da ma muhimmanci sosai a cikin shari'ar musulunci. Kuma wannan shine bambancin falsafar musulunci da kuma falsafar abin da ya shafi wayewar yau, wayewar turawan yamma. Wayewar turawan yamma ta gine ne akan cewa kowa kawai ya ji da kansa, abinda ake kira da alfardaniya, kowa kawai ya ji da kansa, ba ruwan kowa da kowa, ba ruwan ɗa da ma 'ya'yansa, ba ruwan 'ya'ya da ma ubansu, ba ruwan makoci da ma makocinsa, haka da kowa ne kawai dai ya ji da kansa kawai. Idan kuma wani kuma ya shiga kuma rayuwar wani, to kuma shi kuma yana da haƙƙin ya kai shi ƙara ko kuma ya kai shi wurin hukuma, hukuma kuma ta kuma hukunta shi. Wanda shi kuma musulunci kuma aka san wannan ne 100%. Musulunci yana jin cewa kowa yana da haƙƙi akan a makan ɗan uwansa musulmi, sawa'an ya san shi ko bai san shi ba, sawa'an akwai dangantaka ko kuma babu dangantaka. Kuma haƙƙin nan kuma yana kuma ƙara tsananta ne idan ya kasance mutum yana da makusanci da ma mutum. Haƙƙin misali 'ya'ya akan haƙƙin iyaye akan 'ya'ya ya fi girma sama da haƙƙin makoci akan makocinsa. Haƙƙin makoci akan makoci ya fi girma sama da ƙila wanda ma ba ku da wata alaƙa da shi ko, amma kuma duk da haka dai akwai dai alaƙa dai tsakanin juna. Kuma wajibi ne idan ya kasance wani musulmi ya ga inda ake ba daidai ba, wajibi ne ya ma inkari. Inkarin nan kuma zai shi ne kuma gwargwadon Allah, abin da Allah ya bashi. Idan yana da ƙarfin da zai iya hanawa, sai ya hana da hannu. In ba shi da ƙarfin hana da hannu, kila ba shugaba ba ne ba ko alƙali, to kaga yana da damar da zai iya faɗakarwa ya wa'azi. Shi kuma wa'azin nan kuma ba wai lalle sai ya haddace wasu ayoyi ko wasu hadisai ba, dan abin da dai Allah dai ya sanar da shi, musamman ma idan abu ma a fili yake, kowa ya san cewa abu ne mara kyau, to kaga zai iya. In ko ba zai iya yi ba, to shi sai aka ce to kuma lalle dole ne sai yayi wannan umarni da kyakkyawa din da hani da mummuna a mataki na zuciya. Mataki na zuciya kuma shine kuma akalla za a ga abin a fuskar sa, ko da ma bai fito ya hana ba, da za a ga cewa a fuskar sa cewa baya son wannan abu, ko kuma a ga baya kusantar inda ake wannan abu, ko kuma idan ana yi din tasa dole yana wurin ya ma ware gefe, ba wai ya shiga cikin su ba ya tayi ana dariya da shi ana shewa, kila ma shi zai ba da wata gudunmawa kuma ya ce kuma shi ai a mazuciyarsa baya so. Dan haka kaga shi bambancin musulunci da sauran da ma tsari wanda kusan yau duniya take tafiya akai kenan, na cewa na ma cewa ma ba ruwan kowa da kowa. Shi musulunci abin da ya ma ɗauka cewa kowa yana da ruwa da kowa, kowa yana ma da ma ruwa da kowa. Duk wanda ya ga yana wani abu ba daidai ba, to kuma wajibi ne ya ma fito ya ma gaya masa, ya masa nasiha ta hanyar da ta dace, sannan kuma ya kuma isan masa da abin da ya kamata. In kuma wancan ɗin ya ji, to in ko bai ji ba, to kuma shi da ya ne sauke haƙƙin Allah. Sannan kuma gefe guda kuma ya kuma kiyaye al'umma kuma daga kamar irin fadawa cikin hukumar Allah da kuma fushinsa. So don haka wannan darasin abin da yake nuna mana kenan cewa samun makiya ga masu da'awa da kuma masu kuma kiran kuma a gyara, wannan wani abu ne wanda ba sabon abu ba ne ba, abu ne wanda tun fil azal yake kuma zai ci gaba kuma da kuma yi. Dan haka duk wani mai da'awa, wani mai ƙoƙarin kawo gyara, kada ya yi saurin karaya ko kuma ko ya kasance kamar irin ya saurin mika wuya dan kawai kila ya ma fuskanci wata mummunar tirjiya. Haka damar hanyar take, hanya ce dama wacce kusan take cike da ƙayoyi, take cike da makusoshi a hanyar, akwai barazana, akwai tsoro, akwai yanayi na ma bacin rai, gwargwadon dai abin da dai mutum da yake da kira gare shi. Ba hanya bace ba wacce kusan take kamar irin shimfiɗe da majan kafet wanda zai wuce za a watsa masa turare da kwafar ne ba, haka hanyar take ba. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka ga yana ta faɗi tashi har ma aka yi ƙoƙarin ma a ga cewa an ga bayansa, to kuma kaga wanda zai zo a bayansa ma aula da shi ma ya ma fuskanci haka. Kuma daman wanda zai gaji annabi ta fuskar da'awa, to kuma kaga dole ma zai gaje shi ta fuskar irin walhalin da shi ma wannan annabin ya sha. Naka gwargwadon girman abin da yake da'awa gare shi, gwargwadon irin walhalin da ma shi ma din zai ma fuskanta. So wannan shine amma taƙaice game da wannan darasi. A wannan zamanin akwai hanyoyi da dama wanda ba ma waɗannan hanyoyin ba wanda shi mai littafin ya ambata, hanyar ko ɗaure ko kisa ko kuma kora. A wannan zamanin akwai hanyoyi na kamar irin kafafen yaɗa labarai, za a iya amfani da su a ma ɓata sunan mutum, ko kuma irin masu da'awar ko kuma masu kuma ƙoƙarin kawo gyara, ko kuma misali a je a dinga yaɗa ƙarairayi da kuma jita-jita, ko kuma misali idan wata ma'aikata ce ko kuma irin ko wata ƙungiya ce ko kuma wata kamar irin wani irin wata cibiya ce ya buɗe ko kuma suka buɗe, ko kuma ita wani cibiya take ƙoƙarin ta kawo gyara, zaka ga an je an takure ta, an matse ta, an sa mata takunkumi, ko kuma a yi ƙoƙarin a ga cewa an kawar da mutane ta hanyar yaɗa musu shubuhohi game da addini da kuma abin da ya shafi kuma da kuma saka musu shahawat, wato sha'awace sha'awace na ma duniya, sannan kuma da kuma amfani ma da ma kamar irin yanayi na ma'aiki, kila mutum ma'aikaci ne, a shiga ƙoƙarin ko yanke masa albashi, sa masa dai takunkumi, kuma korarsa ma daga aikin, ko.
Ko kuma ɗan kasuwa ne ma a shiga ƙoƙarin takura kasuwancinsa ko makamancin haka. To duk waɗannan duk hanyoyi ne da dama wanda kusan duk ana amfani da su domin a ga cewa an ga bayan wanda ke ƙoƙarin kawo gyara ko kuma yake kuma ƙoƙarin ganin cewa a mai daidai. Inda shi mai littafin ya ishara ga cewa to don haka wanda ya matsanci kansa a haka, to abin da yake kansa to shine na farko ya ma dogara ga Allah, sannan kuma na biyu kuma shine kuma ya kuma yarda da alƙawarin Allah cewa Allah subhanahu wataala ya alƙawari cewa makoma ta ƙarshe tasa ce, shi zai nasara ko ba yanzu ba. Sannan kuma ya kuma dogara ga Allah, sannan kuma ya kuma san kuma cewa kuma ya kuma tabbata, ya kuma sa a kuma ransa kan cewa tabbas duk wani mummunan makirci da ake kullawa zai koma kan ma'abotansu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, wala yuhiqul makru sayyi illa bi ahli. Ta mummunan makirci baya komawa sai akan ma'abotansa. Wannan shine a taƙaice game wannan darasi na biyu, game da wannan darasi na biyu daga cikin darussan hijira. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, idan muka zo zama na gaba sai mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi.